To shi yasa a matsayinka na ɗan adam sai ka fara fahimtar tukunna kai yanzu ma tukunna ma ina kake. Ina kake? A gudun da ni da kai muke ina muka kai? Daga ina muka faro gudun kuma ina za mu kai? Kar mu zama zuwa ga wani. Domin akwai wani wane ba ambaci sunansa ba, mawaƙi ne. Yake cewa ji'itu wa ma adari min aina ji'itu walakin ataitu. Fa absartu amami tariqan fa mashaitu. Yace na dai zo ban san daga ina na taho ba, amma dai gani a gabana na ga wata hanya kuma na bi. Bai san daga ina yake ba, bai san a inda yake ba, bai kuma san ina za shi ba. Kada mu zama irinsa. Kenan akwai yadda ake so mu zama ni da kai, shine mu gane shi gudun da muke yi gurin wa za mu tafi, kuma wa yake bin mu. Alhawa tana bin mu a guje, ashayatinul jinn wal insi suna bin mu a guje, afati na zamani suna bin mu a guje. Wallahi hatta dukiyar mu a guje take bin mu ta dawo da mu duniya, domin tana kallon a nan gurin ya fi amfani gare ta ita. ‘Ya'yanka da matanka wanda ake cewa daga cikinsu akwai wanda yake aduwwun lakum fahadharuhum, wasu makiya ne gare ku, wallahi ku guje su, su kansu a guje suke binka sai sun tabbatar ka shiga wata jahannama. To ya za ka yi? Fafiru ilallah, ni da kai mu gudu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wannan gudun kowace hanya za ka bi, ya kamata ka san turqul mawsula ilallah, ta farkokin da za su kai ka zuwa ga Allah.